ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ranar Laraba, yau muna 3 ga watan Ramadan 1445 Hijiriya, kuma muna 13 ga watan 3 2024 miladiya. Za mu ɗora majalisi na biyu a wannan majalisi mai albarka na unguwar Rogo a cibiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka fara a cikin Suratu Yunus, wanda idan ba a manta ba mun fara daga aya ta 61, wa ma takunu fi sha'ani. Za mu yi darasi na biyu a cikin waɗannan ayoyi. Alarma, a sake maimaito mana wa ma takunu fi sha'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba wani babban al'amari da zaka kasance a cikinsa ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma tatlu minhu min qur'anin, kuma babu abin da zaka karanta minhu daga gare shi, min qur'anin, na wata aya da aka saukar maka ko sura, wala ta'lamu wala ta'maluna min amalin, sannan ba wani aiki da za ku aikata ya ku mutane, illa kunna alaikum shuhudan, face sai muna wurin muna ganin ku da iliminmu da saninmu da kulawanmu da kiyayewarmu, iz tufiduna fihi, lokacin da kuka shiga cikin wannan aiki. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, babu wani abu da yake sama da yake ƙasa ko yake ƙarƙashin ƙasa ko yake sama ko yake saman sama, wannan abun min mithqali zarra, ko da nauyinsa bai kai nauyin tururuwa ba ko kuma ƙwayar komayya, wannan abun ma ya'zubu an rabbika, baya taɓa yin nisa gabaran ilimin Ubangiji a ce Ubangiji bai san da shi ba, komai ƙanƙantarsa Allah ya san da shi. Wala asghara min zalika, kai ko da ma ƙasa da haka yake, wala akbara ko sama da haka, duka illa fi kitabin mubin, face yana nan bayyana a cikin littafi na Lauhul Mahfuz. Allah yana sane da shi kuma yana kulawa da shi. Wannan ayar na ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma waɗanda suke ƙara tattalin wata ibada daga cikin ibadu na zuci a cikin zuciyar mumini, ita ce ibadar muraƙaba. Wajibi ne ɗan adam a duk inda yake san cewa Allah yana ganinsa kuma yana sane da abin da yake yi. Ita muraƙaba tana ɗaya daga cikin ibadu na zuci wanda da ita ne ake tantance suwaye waliyan Allah, suwaye kuma ba ruwan Allah da su, ba ruwansu da Allah maɗaukacin sarki. Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya bayyana muraqaba a matsayin dawamu ilmi al-abdi wa tayaqqunuhu bittila'il haqqi ala zahirihi wa batinihi. A matsayinka na bawan Allah, to tun daga farkon safiyarka Tun daga wayewar gari lokacin alfijir har izuwa wani alfijir ɗin ya keto, muddin akwai hankali a jikinka, to ka san da sanin cewa Allah maɗaukacin sarki yana kallon ka, yana kallon zahirinka da baɗini. Saboda haka baka da buƙatar dan kayi aikin alheri sai ka gwada wa mutane. Allah yana sani, wajibi ne ka ji a haka. Sannan duk sanda zaka aikata aikin asha, ka tuna cewa Allah yana ganin ka, ko ina ka shiga Allah yana sane da kai. Ibn al-Qayyim yake cewa fastidamatuhu li hadha al-ilmi wal yaqin, tabbata akan wannan ilimin da yaqinin na cewa duk inda nake Allah yana gani na, hiya al-muraqaba, wannan shi ake kira al-muraqaba. Wa hiya thamaratu ilmihi bi anna Allah raqibun alayhi. Wannan na ɗaya daga cikin amfanin sanin da mutum ya na kan cewa Allah yana kula da shi, nazirun ilaihi, Allah yana ganin sa, sami'un liqaulihi, Allah yana jin maganarsa, muttali'un ala ilmihi ko ala amalihi kullu waqtin wa kullu lahza, Allah yana kallon aikin da kake yi. Shi yasa Allah ya siffanta kansa da ido, ya siffanta kansa da kunne, dan ya tabbatar maka da cewa yana ji yana gani. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a suka tafi akan cewa ido da Allah yake magana da kuma ji da Ubangiji yake magana duka sun tabbata ne da ma'anarsu ta haƙiƙar da ta dace da Allah Maɗaukakin sarki. Kamar misali, Ubangiji subhanahu ta'ala da yake cewa fasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina.
فإنك بأعيننا.
Yawa ya ce kai ka jure wajen ka jure kai haƙuri game da abin da Allah ya hukunta Ubangijinka. Fa innaka bi a'yunina, domin kai kana kan idanunmu, bi ma'ana naraka, muna ganinka. Asha'ira suna fassarawa fa innaka bi a'yunina, kana ƙarƙashin kulawarmu, dan su kaucewa batun ido. To mu kuma a Ahlus sunnati wal jama'a muna tabbatar da cewa Allah yana da idanu, amma irin nasa na Allah. Wa baka iya cewa ga yadda idan Allah yake tunda ba a gaya maka a cikin nassi ba, ko baka taba ganin irinsa ba, amma yana da shi, yana da shi. Me yasa? Saboda ya tabbatar wa kansa yana ji yana gani, kuma samuwar ido kamala ce, rashinsa kuma tawaya ce. Bal ma idan Ubangiji ba ɗaya ba ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa babu wani annabi da ya zo face sai da ya tsoratar da al'ummar sa mutun dujal. Ni ma ina tsoratar da ku shi, amma zan gaya muku wani abu. Ma'ana zai ba mu wata loga, wata formula, ba wani annabi da ya iya gaya mutanensa ita. Innahu al'awar, ido ɗaya ne da dujal, wa inna rabbakum laysa bi'awar, ubangijin ku ba ido ɗaya ne da shi, ma'ana yana ido ba ma guda ɗaya ba. Domin yadda kamar yadda manzo Allah sama ya faɗa a bisa yadda Allah yake so. To wannan ita ce muraqaba. Abinda isa Allah ya faɗa mana wannan dan ya tarbiyantar da wannan muraqaba a cikin zukatanmu. Kuma in dai ka karanta wannan aya, ya zama wajibi ka jiwo a ranka cewa duk takun da kake Allah yana sanar ka. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ka san ko ba za ka iya wuce sama ko ƙasa ba. Wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. To ita wannan muraqabar tana da matakai, kuma mutane kowa ana ajiye shi a ajin da ya dace da shi ne. Galibi sufaye sukan bincike akan maratib na muraqaba ahli tasawuf. Idan muka ɗauke shi da ma'ana da bil ma'ana al'am, ko mu ce malamai masana tarbiyyar zukata, wanda akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yassare musu, ya hore musu, sun iya nazari akan zukatan mutane, ana kiransu atibba'ul qulub, irin su Ibn al-Jawzi, irin su Ibn al-Qayyim da sauran manya-manyan malamai. Suka ce mataki na farko shine mutum ya tabbatar da cewa Allah yana ganin sa a ko ina yake, kuma duk abin da yake Allah yana ganin sa.
Musamman idan ya sha ya koshi daga irin waɗannan ayoyin, wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali zarra. Saboda ko wani abu zai yi sai ya tuna, sai ya fasa yi saboda tsoron kar Allah ya kama shi. Wannan kusan duk mutane a tasowarsu suna mallakar irin wannan yanayin. Amma akwai yanayin da ya fi wannan, shine wato mutane ya zama suna iya mutsala'a su gane cewa akwai tasiri na sunayen Allah da sifofin Allah subhanahu wata'ala akan halittunsa, kuma wannan tasirin da ya bayyana sai ya ƙara tuƙa su ya kora su zuwa ga Allah. Misali, suna iya gane cewa wane da yake ta gaggawa wajen neman arziki, to har ya kai zuwa inda waɗanda suka samu arzikin suke, shi kuma bai samu ba. Wannan ya nuna kenan Allah shine ke shimfida arziki kuma shi ke danke arziki. Wataƙila lokacin da aka shiga cikin wani yanayi kamar na corona, aka yi lockdown, wani shi kuma a lokacin Allah ya saka masa arzikin ya yi kuɗi. Yanzu da dala ta tashi, yanzu wani ya talauce, yanzu kuma wani Allah ya buɗa masa ƙofarsa ta arziki. Duk wani motsi yana iya ganin tasirin sunayen Allah da sifofinsa akan komai, kamar yadda Abul Atahiya yake cewa: ala innana kullana ba'idun wa ayyu bani adama khalidun wa bad'uhum kana min rabbihim wa kullun ila rabbih a'idu. Faya ajaban kayfa ya'si al-ilaha am kayfa yajhaduhu al-jahidu, walillahi fi kulli tahrikatin wa fi kulli taskinatin shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Duk abin da ka gani, to wayannan arifai masana su ne duk wani motsi suna iya ganin tasirin Ubangiji a cikin motsin. Don haka ba sa tilasta wa kansu sai sun tuna cewa Allah yana ganin su, kai tsaye zuciyarsu take karɓar yanayin. To irin wayannan mutanen sun fara zama 'yan gatan Allah, kuma wannan shine masomin wilaya. Daga nan mutum yake zama waliyi. Daga nan mutum yake zama waliyi. To amma akwai waliyan da suka fi wa'annan, su ne masu mataki na uku, wa'anda suke isa zuwa ga martaba ta mukashafatu asrari haqa'iqil asma'i was sifat, wa'anda Allah ya buɗe musu haƙiƙa ta sirrin sunayen Allah da kuma sifofin Allah Maɗaukakin sarki, ta yanda abin yana dukan zuciyarsu. Idan aka yi magana ta azaba sai su iya suma, in aka yi magana ta rahama sai kaga suna ta kuka saboda sun san girman rahama, in ta wuce su san yadda za su yi ba. To irin wa'annan ne sun gaskata Allah, Allah ya gaskata su. An same su da yawa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an kuma same su a cikin wa'anda suka zo bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin irin wa'annan masu shiddatul muraqaba din akwai waɗanda idan suka ɗaga hannu suka roki Allah sai su iya wa Allah rantsuwa ma, kuma sai Allah subhanahu wataala ya biya musu buƙatar su akan rantsuwar da suka yi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rubba ash'atha aghbar, ka iya ganin mutum yayi kura, kaga yanayinsa a birkice, amma law aqsama ala Allah, da zai rantsuwa ce Allah zai yi kaza, la abarrahu, Allah zai fidda shi kunya. Kuma wannan an same su a cikin sahabbai, an same su a ƙasa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abu mamaki ba ne a samu a cikin sahabbai saboda almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma barka ji kaɗan daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya karrama su da waluttaka saboda kaiwa matuƙa a muraqaba. Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 136 idan ban manta ba, malamin Imam Malik ibn Anas. Wata rana sun taho, kamar yadda ya tabbata a tarjamarsa, daga can yankin Iraki za su je hajji. To suna tafiya a daji sai yanayin yanke ruwa, guzurin ruwa yanke musu, ga buƙatar a yi alwala, Masu janaba suna sai suka ga a iya gurin aka yi ruwan. Amma wannan bai cancanci wannan matsayin da cewa shi ɗan gidan wane ba ne, bai cancanci wannan matsayin da ƙago abubuwan da manzon Allah bai koyar ba. Rayuwarsa gaba ɗaya ta ginu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin wa'annan bayan Allah ne masu muraqa, wanda muraqaba ta ratsa jikinsu gaba ɗaya, sun san cewa duk abin da ake Allah yana gani, Allah yana halarci a wajen da iliminsa da kulawarsa. Shi yasa sai suka mai da duniya ta zama wulaƙantacciya. Yasa abin da ɗan adam yake iya ji na raɗaɗi ma su ba sa iya ji. Urwa ibn Zubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rasu shekara ta 94, yana sallah ana yanke masa ƙafa, amma saboda kunyar Ubangiji da yake ji, tuni zuciyarsa ta yi ƙaura ta tafi zuwa ga Ubangiji, ya manta da abin da yake ji na zafi. Ba wai baya jin zafin ba ne, amma ba shine a gabansa ba, saboda wanda yake ji a zuciyarsa ya san yana kallonsa shine Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ita ce muraqaba. Da haka wannan ayar daga cikin sakonnin da take isar mana shine mu zama mutane masu muraqaba. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa a cikin Nuniya: wa huwa ar-raqib ala al-khawatir wal lawahiz kayfa bil af'al wal arkan. Ubangiji shine mai kulawa akan dukkan abin da ya shiga zuciyarka, baka fa fito da shi ba, khatir ne ko hajisun ko hadisun nafs, amma Allah yana sane da shi. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya faru a baya, ya san abin da yake faruwa a yanzu, ya san abin da zai faru a gaba, kai har abin da ba zai faru ma Allah ya san da zai faru ya zai faru. Saboda shi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samai wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Wannan shine Allah ar-Raqib. Dalilai akan muraqaba suna da yawa. Daga ciki akwai wannan aya da Allah ya karanto mana. Akwai ayar suratu Ali Imran, Allah Allah ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير.
To inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah madaukakin sarki haƙiƙa ba wani abu da zai ɓuya gaburan ilimin sa a sama wannan abu yake ko a ƙasa. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin ayar suratul Hadid: ma yakunu min najwa thalathati.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Na'am.
ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Na'am.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
Allahu bima ta'maluna basir.
والله بما تعملون بصير.
Wannan aya mun fassara ta jiya cewa ba za ku taɓa yin wani taro na sirri ba ku uku face Allah ne na huɗunku, ko huɗu face Allah ne na biyar ɗinsu, ko sama da haka ko ƙasa da haka, face Allah yana tare da su, kuma ranar alkiyama zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa, domin Allah masani ne kuma mai ganin dukkan abin da ake aikatawa. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin suratu Ghafir, suratu al-Mu'min kenan ko ita ce Ghafir. Allah yake cewa rafi'ud darajati dhul arsh.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Allah ya ce shine mai ɗaukaka darajoji kuma shine wanda yake da al'arshi. Yulqir ruha.
يلقي الروح على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Yulqir ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmat talaq. Yaushe ne yawmat talaq ne?
Yawmahum barizun.
يوم هم بارزون لا يخفى عليه شيء في الأرض.
Yawmahum barizun.
يوم هم بارزون.
La yakhfa 'ala Allah minhum
لا يخفى على الله منه شيء.
Allah ya ce yawmahum barizuna, wannan yawmat talaqi din, ranar da za a haɗu, ranar haɗuwa ta gaba ɗaya, to ita ce yawmahum barizuna, ranar da za a fijiro da su gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe. La yakhfa 'ala Allah minhum shay, a cikin su ba wani da zai ɓoye wa Ubangiji subhanahu wataala. Allah duk yana ganin ku. A lokacin Allah zai kira ce limanil mulk.
لمن الملك اليوم؟
A lokacin ga sarakuna, ga masu iko, Allah zai ce yau iko a hannun wa yake? Ba wanda zai iya magana. Idan kawai cinye Idan kawai cinye kawaici, sai Ubangiji ya bada amsa da kansa ya ce lillahi alwahidil qahhar.
الواحد القهار.
Yau iko a hannun Allah yake, alwahidi tilo guda ɗaya, alqahhar wanda yafi ƙarfin kowa ya rinjaye kowa. A ranar duk wanda yake da mulki sai ya raina kansa. Saboda za ka san cewa a cikin sunan Allah da sifarsa da iyawarsa da ganin damarsa ya san maka wani abu ɗan kaɗan a duniya da kake iko da shi. A ranar kwa ba wanda yake da iko sai Allah. Lillahi alwahid alqahhar. Sai Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم.
Na'am.
إن الله سريع الحساب.
A wannan rana ne kowane mutum za a saka masa da abin da ya aikata. La zulmal yau, a wannan rana ba zalunci, ba za a taɓa ɗora maka laifin da baka yi ba. In kuma kai an buku sasanta da Ubangiji ba a lokacin, sai an tabbatar maka da abin wanda duk ka cuta a ranar za ka gane kuranka. Kuma duk wanda aka cuta ya haƙuri a ranar, Allah zai biya shi daga aikin wanda ya cuce shi. Da haka ba maganar zalunci. Kuma haƙiƙa Allah mai gaggawar sakamako ne, mai saurin sakamako ne, baya jinkirtawa. Wa anzirhum yawmal azifati.
وأنذرهم يوم الآزفة.
Idhil qulub
إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Hasbuk. Allah ya ce wa anzirhum, kuma ka gargade su, ka ja kunnen su. Me za ka ja kunnen su? Yawmal azifati, ranar da za a kusanto da mutane zuwa ga sakamakon su na ƙarshe, ita ce ranar alkiyama. Idhil qulub, a ranar nan zukata, kazimina, an haɗiye su, sun fito daga ƙirji, ladal hanajir, sun zo makogaro. Kowa ya haɗiyo zuciyarsa, tunda ka san in ka fusata ko ka tsorata sai ka ji kamar zuciyarka tana wani yunkurin fitowa daga gabanka ta yo sama. To a ranar kowa ya zuƙo zuciyar tasa ta dawo makogaransa saboda tashin hankali da razani na wannan ranar. Idil qulubu ladal hanajiri kazimin. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa mai malin zalimi.
ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
A lokacin nan azzalimai ba su da wani aboki masoyi ko wani wanda zai taimake su ya je ya karɓi belinsu, wanda in yi magana yuqa'u, za a iya bin maganarsa a ce ka je an yarda. A ranar mazala sama kaɗai ne za a ba wa damar yin ceto, kuma mazala sama ba shi ba azzalimai. Sai Allah ya ce ne nan ne mahallin shahid, ya'lamu kha'inatal
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
To abin da ido ya dan kyafta ya hango ya ɗauke kansa, wanda kai ba za ka gane cewa mutum ya kalla ba ma, da ya ɗan harara da gefen idonsa, Allah ji yana sanar da shi. Ɗan kallon da kai ka ɗan kalli abu ka ɗauke kanka ba a gani ba, shi Allah ya gani. Wa ma tukhfi sudur, da abin da yake cikin zuciyarka, kai duk wanda kaga Allah ya ƙyale shi akwai hikima da ta sa ya ƙyale shi. Amma lokacin da kake shirin saban, Allah ya san niyyarka, ya san abin da zuciyarka take sha'awa.
Ya san plan ɗin da kake, shirye-shiryen da kake yi, ya san yadda kake ƙoƙarin ka yaudar mutane don kar su ganka, ya san inda za ka, shi ya shirya maka ma wajen ya baka kariya. Kuma duka saboda luɗufi na Ubangiji, in ya ga dama sai ya suturta ka. Bai sanya wa laifin wari ba, balle in ka fito a ji warinsa a ce warin laifi kaza ne. Bai sa wa laifin ƙara ba, ballantana in ka je ka dawo a jiyo ƙaran laifin a ce laifin kaza ya aikata. Bai sa wa laifin launi da kala ba. Inda ya ga dama, saboda ya san za ka je, zai iya turo mala'ika a hanya ya ɗauki rayuwarka ba sai ka je ba, ko ya turo wani aljani ya zo ya tsorata ka, ko ya haifar da wata matsala ta rashin lafiya a gare ka ko wani naka ka ki tafiya. Amma Allah saboda hikima, wani lokacin dan ya bayyanar da tasirin sifarsa ta mai karɓar tuba, sai ya bar mutum ya je ya aikata laifin. In ya aikata laifin sai ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa, sai ya mai da shi cikin makusantansa. Sai wannan mutumin ya cika da jin girman Allah a zuciyarsa, girman Allah ya ƙara bunƙasa a zuciyarsa, watakila sai ya zama mai kiran mutane zuwa ga su girmama Ubangiji. Amma ba wai dan bai sani ba ko an fi ƙarfinsa, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء النساء أو أكننتم في أنفسكم.
A maka kuma Hafsu ne. Allah ya ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i wa aknantum fi anfusikum. Game da macen da mijinta ya mutu take cikin takaba, wacce aka hana a nemi aurenta, to amma sai kake ganin cewa idan ka bari sai nan da wata 4 da kwana 10, watakila akwai wanda zai iya riga ka. To da haka sai ka zo tun a wajen gaisuwar sai ka ɗan fara gabatar da wasu 'yan maganganu da suke nuna kana ciki, amma kai dai baka fito kafirtawa. A to Allah ya gashi mijinki mai haƙuri, sannu kin ji, Allah ya ba da haƙuri, yaran nawa ne ne? Sai da yaran biyu ne. Ya ce ya bi ma mutum zai iya riƙe yara biyu. To ta gane me kake nufi kenan. Ya ce ke kuma ga ki masha Allah da haƙuri da juriya, ko da ke Allah sai ka faɗi dai wani abu da za ta iya ganewa, shine jirwaye da kamar wanka. Allah ce wala junaha alaikum fima arradtum bihi, ba laifi idan kun dan yi jirwaye da kamar wanka. At-ta'rid shine jirwaye da kamar wanka. Min khidbatin nisa'i, wanda yake nuna kuna nema kuna ciki, aw aknantum fi anfusikum, amma kuma ka bar abun a cikin zuci. Aknantum ay ja'altumuhum fi kinnin, wal kinnu shine kaman kogo kenan, inda abu yake shiga ya kuya, dabba take shiga ta kuya, daga nan kuma ake kiran dukkan wani daki ma ko wani abu mai rufi. Ja'a ash-shita'u wa indi min hawaijihi sab'un idh al-bardu min hajatina habasa kinnun wa kisun wa qanunun wa ka'su kilan ba'da al-kababi wa kaffun na'imun wa kisa. Kafatu shatuwa ko maganin sanyi guda bakwai, wata bara da mai makama ya baya. To aw aknantum fi anfusikum, ko ka ba abun a cikin zuciyarku, ba laifi. La junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i wa aknantum fi anfusikum. Allah ya ce alima Allahu annakum satadhkurunahunna
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
walakin la tuwa'id. Abinda aka hana ku shine wato kar ku fito baro baro ku ce to ke in kin gama takaba ina ciki ko mu yi magana aure. A'a, ba a yarda da wannan ba. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa la tuwa'iduhunna sirran, ka a za dinga kuma kulla abubuwa a ɓoye, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai magana irin wannan da aka yi bayani, wannan kan babu laifi. Sai Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikah.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Allah ya ce to kak kuma ku yi himma da shirin ɗaura aure Sai kwanakinta sun ƙare na takaba da idda, sai ta yi wata 4 da kwana 10. To idan ta yi wata 4 da kwana 10 nan ta cika idda, to a nan kwa iya neman aurenta. To ga mahallin shahid nan na muraqaba, sai Allah ya ce me? Wa'lamu anna Allah
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Wa'lamu.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah ya ce wa'lamu, ya ku mutane ku sani, ku kwana da sanin cewa anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah fa yana sane da abin da ke cikin zukatanku. Fahzaruhu, da haka ku kiyaye Allah. Kaga wannan aya tana ƙara renan tsoro da razani game da abin da ya shafi lamarin Ubangiji, akan ka sani abin da ke ranka ma fa Allah yana sane da shi, kafin ka furta shi ma Allah yana sane da shi. Wa'lamu anna Allah ghafurur halim. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul nisa'i aya ta farko, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
To mahallin shahid a nan, inna Allah kana alaikum raqiba, haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana kula da ku, yana sane da ku, duk wani motsi na ku yana sane da shi. Haka Allah ya faɗa ya ce alam ta'lam bi anna alam ya'lam bi anna Allah yara.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Wai shi mutum yake ta wannan abin bai san Allah yana kallon sa ba. Ina kake ya kai ashirari wanda kake shirya tuggudan ka cutuwa na da wani saboda kana ganin ba za a gane ba? Ina kake kai alkali ko kai lauya da za a haɗa baki da kai a ɗauki haƙƙin wani a bashi? Ina kake ya kai babban ma'aikaci wanda haƙƙin mutane ke giftawa ta gaban teburin ofishinka, wanda kana da dama a yanzu ka sa biro ka karkatar da wa'yansu kuɗaɗen su tafi su wani wajen da ba nan ake nufi ba? Ina kake kai bakanike da za a kai maka gyara a ce abu kaza da kaza ne ya lalace, ka ciri wani abu saboda kana tunanin ba za a gane da wuri ba, ko ka ƙara zungura wani abu ya lalace don a ƙara maka adadin nauyin aikin da za ka yi? Ina ɓarayi masu zuwa su raba mutane da abin da suka mallaka, masu satar waya, masu satar ƙananan abubuwa, masu satar manyan abubuwa? Duk wani ɗan adam da duk abin da yake fa ya sani Allah yana kallon sa. Shi yasa Allah ya ce alam ya'lam, shi wai mutum bai san bi anna Allah yara, cewa Allah yana ganin komai ba. Wannan aya na tabbatar mana da muraqaba akan cewa Allah madaukakin sarki yana sane da mu kuma yana lura da mu. Hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana da cewa lallai wannan abu da Allah ya faɗa haka ne, wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, tare da ƙara mana ilimi mai faɗi akan mu san cewa Allah ya fi ƙarfin kai wasa da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Umar, daga mahaifinsa Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisin Jibril kenan. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، har zuwa inda ya ce wa akhbirni anil ihsan, sai ya ce an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ko da kai baka ganin Allah da idanka, amma shi Allah yana ganin ka. Shi yasa Hassan al-Basri ya ga wani ya kyalkyale da dariya kamar zai faɗi, ya ce kai tsaya, kun yi sulhu da Ubangiji ne? Yace a. An gaya maka cewa zaka tsallake sira'i ne? Yace a. An gaya maka kaza? Ce to me yasa kake dariya? Baka jin kunya Allah da kake wannan dariya? Shi yana kallon ka fa. Shi bai ƙyale ka ba, kai kuma ka rabu da shi. Salman al-Farisi, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa abubuwa uku suke sa shi kuka, abubuwa uku suke sa shi dariya. A cikin abubuwan da suke sa shi dariya ce ghafilun wala yughfalu anhu. Shi mutum ya bar Allah ya manta da Allah, Allah kuma bai manta da shi ba. Duk motsinka a lissafe yake a wurin Allah, yana ganin ka, yana sane da kai.
Daidai da gashi ɗaya in ya fito a jikinka ya fari, Allah yana sane da cewa rayuwar gashin ta ƙare, kuma ya san me a cikin zuciyarka, ya san me za ka yi, ya san me yasa za ka yi, kuma in ya ga dama ya hana abin yiwuwa ko kuma ya tabbatar da yiwuwar abu. Haka ya tabbata a cikin hadisin Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara da a gare shi, wanda akhrajahu al-jama'a, Ahmad da ashabul kutub sitta. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akwai mutane guda bakwai da Allah zai musu inuwa ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Na ɗaya shine imamun adil, jagora nagari mai adalci, shugaba mai adalci. Na biyu shabun na shafi ta'ata rabbi, duk wani matashi da tun da ya taso bai taɓa yin wani ashararanci ba, ya rayu a bautar Ubangiji da yi wa Ubangiji da'a. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da kuma mutumin da zuciyarsa ta rataye da san masallaci, san zuwa masallaci, san hidimtawa masallaci. Wa rajulun, da kuma mutum da da'atuhu imra'atun zatu mansabin wa jamalin, mutumin da kyakkyawar mace mai matsayi ta kira shi, ba kowa a wajen daga shi sai ita, ta nemi ya fasikanci da ita, faqala inni akhafu Allah, sai ce ni ina jin tsoron Allah. Wannan mutumin ya cancanci a tseratar da shi daga gumi da zafi da tiriri da azabar ranar tashin alƙiyama. Saboda me? Shi a lokacin da yake ce mata ina tsoron Allah, ya fahimci Allah yana kallonsa, ya san kusancin da Ubangiji yake da shi zuwa gare shi ya fi kusancin jijiyar wuyansa. Saboda sai ji tsoron Ubangiji. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar, fa akhfaha, sai ya ɓoye sadaka saboda dan Allah ya kuma yana sane da cewa wanda ya dan shi din yana gani. Hatta la ta'lama, a riwaya mahfuza, shima yaminu ma tunfiqu shimalu, har damansa bata san me hagunsa ta ciyar ba. A sa'irin ruwayat har hagunsa bata san me damansa ta ciyar ba, saboda dama ake bayarwa. Amma Ibn Hajar, Allah ya kansa rama, yayi ƙoƙarin tawfiqin wannan riwaya, wanda ya ce yayi iyayensa amma bai iya gane wajahin hatta la ta'lama yaminu ma tunfiqu shimaluhu ba. Daga baya kuma ustidrika alai, aka ce a ishara ce zuwa ga yawan sadaka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa illa man qala bi yadihi ha'a, illa man qala ha'a wa ha, sai wanda ya ɗauka da dama ya bayar, ya ɗauka saboda yawan bayarwa ma daman ba za ta isa ba, sai ya bayar da dama ya bayar da hagu. Wa rajulun zakara Allah khaliya, da mutumin da shi kadai ya tuna Allah, fa fadat aynahu bid-dumu, sai ya fashe da kuwa. Kaga a nan an ambaci muraqaba uku: mutumin da mace ta kira shi, da mutumin da ya ba da sadaka ya ɓoye, da mutumin da ya tuna Allah shi kadai ya fashe da kuka. Dan a gorantawa kuma a aibatawa wanda duk aikin da zai sai ya nuna wa duniya. Yanzu wanda wai sadaka ce mutum zai yi saboda ya kafa wani ɗan yar gidauniya da bata taka kara ta kaya ba, wanda ba da kuɗin sa ma yake sadaka ba, sai ya je ya nemo, la'alla shi ma a wannan gidauniya yake cin na al'amiluna alaiha, amma sai ya zo inda ake bawa abin tausayi, sai kuma a ɗau hotonsa a dinga haskawa duniya. Zai iya zama halal ɗaukar hoton in ya zama a ciki akwai manufar yaɗa wa duniya alkhairi, idan irin ku ne ya kamata ku yaɗa. Zai iya zama akwai fita daga zargi da tabbatar da cewa saƙon da aka aiko ya isa, wannan ma zai iya zama abin da za a iya fahimta. Amma dai haka zikau don ka nuna cewa mu ma mun yi wannan haramun. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sama yake cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Akwai mala'iku da Allah ya tanada na dare da na marece, suna karɓa aiki. Na dare su zo su karɓi na safe, sai kuma na safiyar gobe su zo su karɓi waɗanda suka yi aikin kwana. Duk abin da suke yi shine duk abubuwan da kuke aikatawa su rubuta rahoto su kai wa Ubangiji. Manzala sa ce in suka tafi zuwa ga Ubangiji sai Allah ya tambaye su, kuma ya fi su sani me kuwa baro bayina suke yi, sai ya Ubangiji taraknahum yusallun, mun bar su suna yin sallah. Wa atainahum yusallun, mun je mun same su suna yin sallah. Kaga kenan mala'ikun Allah suna nan suna kallon ka, dan haka Ubangiji yana sane da kai, babu wani abu da zai wuce Ubangiji subhanahu wataala. Ɗan uwa, Anan Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da siga ta zance wanda a ciki ya bayyana da sifarsa ta ash-shahidu, illa kunna alaikum shuhudan. To abinda zai taimaka maka wajen tabbatar da muraqabar Ubangiji a cikin zuciyarka shine sanin sunayen Allah, musamman waɗanda suke da alaka kai tsaye da muraqaba. Malamai sun yi bincike sai suka ga akwai sunaye guda takwas wanda suka fi gaba ɗaya shahara a wajen in ka tabbatar da su, to in Allah da zaka yi ta tattakawa matattakala ta muraqaba har ka zama waliyin Allah, kamar yadda zamu ji a ayar gaba an yi maganar waliyai. Abu na farko shine sunan Allah Ar-Raqib. Abu na biyu sunan Allah Ash-Shahidu. Abu na uku sunan Allah Al-Hafiz. Abu na huɗu sunan Allah Al-Alim. Abu na biyar sunan Allah Al-Khabiru. Abu na shida sunan Allah Al-Muhitu. Abu na bakwai sunan Allah Al-Latifu. Afwan, bakwai na ce takwas. Idan aka ce Ar-Raqibu, abinda ake nufi da Ar-Raqibu shine wanda yake kula, yake tsaro ta yanda duk motsin abu yana ganin sa. Shi yasa idan zaka yi jarabawa sai a sa maka invigilator, supervisor, wanda zai kula da kai. Shine me yake yi? Muraqaba. Wai ya lura zaka yi wani abu da ba a yadda a yi shi ba a ɗakin jaraba, shine malpractice kenan. A'a, wani abu zai same ka wanda yake buƙatar uzuri don a bada rahoto, shine yake muraqaba. Da haka shine raqib. Wannan sifa ta raqaba Ubangiji ya sifantu da ita a bisa mafi kyawu da cikar sifantuwa, kuma bai hana bayansa sifantu da wani ɓangare nata ba. A cikin mala'iku akwai raqib, kamar yadda Allah ya faɗa, ma yalfizu min qawlin
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To sannan a cikin mutane ma za a iya samun mai muraqaba wanda zai zama yana kula. A wajen sojoji za ga an yi wani abu, wani tsani dogo, wata kuranga a can sama, kuma an yi wani ɗan ɗaki, sai a saka mai muraƙaba a wajen. Sannan yanzu da ta kai ta kama da aka shiga IT, yanzu ana saka kyamarori ma, ana kiransu kameratul muraqaba. Ana saka rada, in ka je waje za a ce maka intabi almakan muraqabun bir radar, ka kula sosai, akwai rada da take kula da wajen. CCTV ita ce kameral muraqaba, wai dan duk wani abu da yake faruwa a gano abun, a kiyaye shi, a taskace shi dan a bada rahoto in ana buƙata. To na Ubangiji ya shafe dukkan wayannan da aka kwatanta mu. Allah madaukakin sarki ya bayyana mana a cikin Alkur'ani cewa yana kula, ya sa ido akan komai. Allah ya faɗa a cikin ayar Ahzab, la yahillu laka nisa'u min ba'du.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج
Min azwajin.
من أزواج إلا ما ملكت يمينك.
Hasbu. La yahillu laka nisa'u min ba'du. Daga kan Mariya ba a ƙara halatta maka wata mace ba, kuma ba wata mace da zaka sake aurenta, ya isa ka an rufe ƙofa. Wala an tabaddala bihinna min azwajin, kuma ba a yadda ka saki wata ba ka canza ta da wata. Wala wa'jabaka husnuhunna, ko da kyawun su matan wa'ansu matan daban din ya burge ka, yanzu Allah subhanahu wataala ya baka dama a baya, amma kuma yanzu an rufe wannan ƙofar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Illa ma malakat yaminuka, sai dai baiwa wacce take sadaka a wajenka. Wa kana Allahu ala kulli shay'in
كان الله على كل شيء رقيبا.
Da manzon Allah ake fa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah yana kula da komai, ya sa ido akan komai, duk abin da zai faru Allah yana sani. To idan aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan da yake shine shugaban talikai alal itlaq, ina ga mu kuma. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa, yana magana akan Annabi Isa alaihi salam, yace wa kuntu alaihim shahidan.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Sanda Allah ya tambayi Annabi Isa, me yasa aka bauta maka, kai ka sa a bauta maka? To a cikin amsoshin da zai bayar sai ce wa kuntu alaihim shahidan. Allah, na sa ido lokacin ma dumtu fihim, sanda nake tare da su, ban basu sun yi shirka ba, ban yadda a ce min Allah ba, balle a ce da mahaifiyata. Lokacin da nake cikin su na san me yake faruwa. Falamma tawaffaitani, amma ya Ubangiji, da ka cika kwanaki na na zangon farko ka ɗauke ni zuwa sama, kunta antar raqiba alaihim. Allah, kai ne kake sa musu ido ai, kai ka san abu halin da suke ciki. Da haka yanzu Ubangiji kai zaka ba da labarin me yasa suka aikata abin da suka aikata. Kaga wannan dalili ne akan muraqaba ta Ubangiji subhanahu wataala da kulawarsa, wanda in ka gane wannan to ba za ka yi ganganci kai sakaci da al'amarin Ubangiji ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma Allah kai fa duk wani abu da yake faruwa kai mahalarcin wurin ne da iliminka da saninka da mala'ikunka masu rubutawa da ganin damaka da ikonka, sai ka yarda abin zai faru. Da haka ya Ubangiji, ka san ni kubutacce ne ga buran bauta min da aka yi. To Allah yana sane haka dan a ƙara kafawa waɗanda suka bauta wa Annabi Isa hujja, sai zama min jaybika adinuka, da kuɗin aljihunka zan baka bashi. In ya so kan ma su ce ai abin da Isa, a'a, ga Annabi Isa da kuka bauta da kansa ya ce ƙarya kuke, shi bai san kun yi ba. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala raqibun ne, raqibun ala kulli alwujudi muhaiminun ala alfalaki ad-dawari najman wa kawkaba, raqibun ala kulli an-nufusi wa in taludh bi samtin wa lam tajhar bi sirrin taghayyuba, raqibun ta'ala malikul mulki, ta'ala malikul mulki mubsirun bihi kullu shay'in zahirun aw muhajjaba. Allah duk abin da ka sani yana sane da shi kuma yana ganin sa. Shi yasa Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, da yawa yake maimaitawa: idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yaghibu. Yace idza ma khalawta ad-dahra yawman, duk ran da ka ganka kai kadai ba kowa a wajen, kana so ka tafka tsiya ko aika aika, fala taqul khalawtu, kar ka ce yanzu saurani kadai, walakin qul alayya raqibu, kace akwai mai kula da ni shine Ubangiji. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan, kar ka taba zaton wai akwai wani abu da zai iya tserewa ilimin Ubangiji. Wani lokaci fa an taba samun a America aka yada kuma jaridu suka yada, ku dai ga inda America ta kai matuƙa wajen tsaro, amma aka samu matsala ta lantarki ta yanke ɗan takaitaccen lokaci. Amma da aka dawo da lantarkin, asarar da aka tafka saboda waɗansu sun lura cewa na'ura ba za ta iya ƙididdige abin da yake gudana a daidai lokacin da aka samu tsinkewar lantarkin nan ba, da aka suka tafka aika-aika, dole sai haka aka haƙura aka rabu su. Amma shi Allah network baya tsinkewa ko ya ɗauke a wajensa. Yanzu akwai lokacin da ina tunawa muna almajirci a Sudan shekara 20 ko 20 da wani abu. Lokacin waya bata yaɗu da yawa ba kuma tana da tsada. Sai kawai rana ɗaya muka wayi gari duk wayar da ka kirawo kowace ƙasa ka kirawo a kyauta kawai. A ranar muka ga yanga ta waya. Mutum ne zai yi tafiya da ta kai tafiyar awa ɗaya, amma zai bugu wa ƙauyensu ya ce kar ku kashe wayar, ina zuwa, ko a tafi unguwa kaza ko gari kaza a kai wasu wani, ba sai kun kashe ba, a tafi aka. Sai da aka gama gaba ɗaya, ashe na'urar ce ta ɗan yanke bata iya tattaro bayanai ba. Ƙarshe aka zo aka gama mutane ba su iya biyan ma bashin da suka ci na wayar ba. Mutane da yawa sai kakkarya layin nasu suka dinga barsa. To shi Allah, wala tasabanna Allah yaghfalu sa'atan, kar ka taɓa zaton cewa Allah zai iya gafala ya manta da wani abu ko yaya abin yake. Wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharra wala anna ma tukhfi alayhi yaghib. Ko kana tunanin kana ƙoƙarin ka koye wa Allah abu, wai in ka koye masa abin zai iya buya, wallahi ba zai buya ba. Lahawna 'anil ayyami hatta tataba'at dhunubun ala atharihin dhunubu, fa ya laita anna Allah yaghfiru ma madha wa ya'dhanu fi tawbatina fa natub. To mu sani cewa muraqaba Wannan aya abin da take ƙara tabbatar mana da shi kenan. Daga cikin sunayen akwai ash-shahidu. Allah yana sane, yana ganin komai, kuma akan idansa ake yi, mala'ikunsa suna wurin. Dan bambanci da ke tsakanin ar-raqibu da ash-shahidu: ash-shahidu da ar-raqibu dukansu akwai sani a ciki, akwai kuma halarta a ciki, illa dai ar-raqibu akwai ba da kariya da kiyayewa da taskacewa. Saboda haka Allah raqib ar-raqibu ne, kuma Allah ash-shahidu ne. Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Ali Imran: qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله؟
Wallahu shahid.
والله شهيد على ما تعملون.
Yawa, wallahu shahidun ala ma ta'maluna. Allah fa duk abin da kuke aikatawa a gaban sa kuke aikatawa, yana ganin ku. Saboda ka kakkaga karanta abun, kaga girman wanda ya hana abun. Yasa bayan Allah nagari, as-salifun al-arifun, masana Allah waɗanda tafiya suke yi kawai zuwa ga Ubangiji, idan suna aikata ayyuka na shiga aljanna, a cikin firgici suke aikata ayyukan, saboda sun san Allah yana kula da su, yana lura, yana kallo. Shin abin zai birge shi ko ba zai birge shi ba? Da haka cikin takatsantsan suke. Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Haka Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin suratu Yunus: wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Thumma Allahu shahidun.
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sannan Allah shahidun, mahalarci ne, yana gani kuma yana sane akan dukkan abin da mutane suke aikatawa. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i: wa likullin ja'alna mawaliya.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Wallazina
والذين عقدت أيمانهم فآتوهم نصيبهم فريضة.
Fa'atuhum nasibahum.
فآتوهم نصيبهم.
Inna Allah
إن الله
kana ala kulli shay'in shahida.
شيء شهيدا.
Kaga nan ma inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Haka Allah ya ce: ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا.
Wa kafa billahi shahida.
وكفى بالله شهيدا.
To, wa kafa billahi shahida, Allah kadai ya isa shaida, saboda ba abin da ake faruwa face a sanin Ubangiji, a idansa, a saninsa da kuma kulawarsa. Ba wani abu da zai faru sai Allah ya sani. To wannan na ɗaya daga cikin sunayen da ya zama wajibi ka kiyaye shi a cikin zuciyarka. Sai kuma Al-Hafiz, shine yana kiyaye ayyuka. Al-Hafizu a nan ma'anarsa biyu: duk abin da aka yi an yi recording ɗinsa, Allah ya yi recording ɗinsa. Dama akwai shi a Lauhil Mahfuz, kuma an yi an gama, mala'iku za su rubuta maka. Ranar alkiyama za a bujiro maka da aikin a rubuce, saboda Allah ya kiyaye maka shi. Sannan kuma Alhafizu, Allah shi ke ba ku kariya, saboda yana sane da inda kuke da kuma halin da kuke ciki. Jalla alhafizu falawla lutfu qudratihi da'a alwujudu wa dalla an-najmu wal falaku, hatta al-qutayratu min ma'in idha nazalat min as-sahabi laha fi hibbiha malak. Hatta ɗigon ruwa da zai sauko a sama, ko ganga nawa ne, kowane ɗigo Allah ya sa mai mala'ikan da zai ƙididdige shi, kuma ya san ina zai sauka, kuma me zai yi, kuma ya za a yi da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala, har ma saboda lokaci, sauran mu minti 3, ba sai ka ja aya nan ba. A cikin suratul Hud da yake ba da labari akan arangamar annabi Hudu da mutanensa, sai yake cewa: fa in tawallaw, inji annabi Hud, idan kuka juya baya, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi, ni dai na yi nawa, na isar muku da abin da aka aiko ni da shi, ilaikum, zuwa gare ku, wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum. In kun yi imani, Allah zai halakar da ku ya kawo wa'yansu mutane a madadin ku wa'yanda ba ku ba. Wala tadurruhu shay'a, inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz.
Ba za ku cuci Allah da komai ba. Ku sani haƙiƙa Rabbi, Ubangiji na, ala kulli shay'in hafiz, yana kiyaye komai, duk abin da aka yi a rubuce yake, Ubangiji subhanahu wataala yana sanar shi. Da haka da ar-raqibu da ash-shahidu da al-muhitu dukkan su sun tattara akan sunan Allah ne al-alimu. Da sanin Allah yake ba da tsaro da kariya, wa huwa ar-raqib. Da sanin Allah yake halarta ko ina da komai da iliminsa, a gabansa komai yake faruwa. Da sanin Allah ne Ubangiji subhanahu ta'ala yake kewayewa da sanin komai, babu wani abu da yake Ubangiji sai ya buƙaci wani domin ya sanar da shi. Wayannan da wayansu abubuwa da yawa da ba mu faɗa ba su suke haɗuwa suke fassara mana cewa wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Babu wani abu face yana cikin littafin Allah subhanahu wataala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ardi inna dhalika fi kitabin inna dhalika ala Allah yasir. Dama kafin faruwa abin yana nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Tun kafin Allah ya halicci duniya ya rubuta duk abin da zai faru. Da ya halicci duniya kuma lokacin faruwa abin Allah zai ƙara saukar da wata sabuwar ƙaddara saboda saninsa da komai. Sannan duk shekara akwai dare guda ɗaya da Allah subhanahu wataala yake sake ɗauko abin da zai faru a iya shekarar. Sannan kuma kulla yawmin huwa fi sha'an, kullum ta Allah yana saukar da abin da zai faru a ranar. Allah muna roƙonka ka saukar da abin da zai faru a kanmu na alkhairi. Ya Ubangiji da kake ganin mu kake sane da mu, ka ci gaba da ba mu kariya da kiyayewarka. Allah ka sa muna cikin bayinka masu muraqaba da kulawa da yanayinka, ka sa mu a cikin bayinka waliyai da ka yarda da su, wanda suka yi imani da kai kuma suka sakankance da sakamakonka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.